Sauti na 28, tarbiyyar yara, da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Koyarwa da tarbiyya su ne asasi a musulunci, wanda yake babu wani abu da ya fi su muhimmanci. Idan babu ilimi da tarbiyya, babu al'umma. An aiko manzon Allah ne domin ya cika tarbiyyar mutane, ya tarbiyyantar da su. Shi yasa za mu ga a cikin Kur'ani mai girma ya zo cewa yana sanar da su littafi da hikima, yana kuma tsarkake su. Ba wata hanya ba ce hanyar tsarkake su sai hanyar tarbiyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa yana cewa misalin wanda yake koyon karatu yana cikin halin yarinta kamar zane ne a dutse. Misalin wanda yake koyon karatu bayan ya girma kamar rubutu ne akan ruwa. Kanzul Ummal, juz'i na 10, shafi na 249, wato hadisi na 29,336. Wasiyin manzon Allah Imam Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, yana cewa ku umarci yaranku da neman ilimi. Kanzul Ummal, juz'i na 16, hadisi na 45,953. Kimar neman ilimi da kimar tarbiyya babu wani wanda ya jahilce su a cikin al'umma, tun daga babba har ƙarami, mai mulki da wanda ake mulka. Domin kowa ya san faɗin manzon Allah ya shahara cewa babu abin da uba ya ba ɗa fiye da kyakkyawar tarbiyya. A wata ruwaya, ku girmama 'ya'yanku, ku kyautata tarbiyyarsu, sai Allah ya gafarta muku. Sunan Tirmidhi, juz'i na 4, shafi na 338, Makarimul Akhlaq, juz'i na 1, shafi na 478. Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi, yana cewa mumini bawa ba zai gushe ba yana gadar da iyalinsa ilimi da kyakkyawar tarbiyya har sai ya shigar da su aljanna gaba ɗaya, har sai ya zama babu wanda zai rage, ƙarami ne ko babba, ko mai hidima ko makoci. Amma bawa ba zai gushe ba yana gadar da mummunar tarbiyya ga iyalan gidansa har sai ya shigar da su wuta gaba ɗaya, har ma ya jawo ƙarami da babba da mai masa hidima, kai har makoci. Da A'imul Islam, juz'i na 1, shafi na 82. Daga Imam Sadiq, amincin Allah tabbata gare shi, yana cewa Lukman alaihi salam yana cewa ya ɗana, idan ka tarbiyyantu kana ƙarami, za a amfana da kai kana babba, za ka amfana da wannan tarbiyyar kana babba. Wanda ya kula da tarbiyya zai muhimmantar da ita, wanda ya muhimmantar da ita zai ɗauki nauyin neman iliminta, wanda ya ɗora wa kansa neman iliminta zai tsananta wajen nemansa, wanda ya tsananta wajen neman ilimi zai samu amfani da shi. Qisasul Anbiya, shafi na 194. Kuma ba da tarbiyyar nan dole ne, saboda dukkaninmu masu kiwo ne kuma za a tambaye mu. Sai Muslim, juz'i na 3, shafi na 1459, Gurar Hikam, hadisi na 6199, Nahjul Balaga, huɗu bata 34, Kitab Man La Yahduruhul Faqih, juz'i na 2, shafi na 622. Dukkaninsu sun zo suna na cewa Allah ya ɗora mana nauyin tarbiyyar 'ya'yanmu kuma zai tambaye mu tarbiyyarsu. Saboda haka akwai hisabi kan tarbiyya. Za a tambaye mu tarbiyyarsu da imaninsu da musuluncinsu. Za a tambaye mu wannan haƙƙi babba da yake kanmu na shiryar da su da nasiha gare su. Ashe kenan lamari ne babba wanda bai kamata ba wani ya wasa da shi. Kuma mafi girman abin da ya kamata mu koyar da su tun farko imani, sannan umartarsu da sallah, sannan gaya musu lazumin imani shine aiki da abin da imani ya kunsa. Ba kawai mutum ya ce la ilaha illallahu ba sai a gan shi makaryaci, maciyin amana, mai hassada, mai mugun kulli ga mutane, mai girman kai, mai ƙarya da sauran munanan halaye. Idan ya haka, imaninsa ya zama na ƙarya kenan. Allah ya umarci annabawa da su umarci ‘ya'yansu da yin sallah da matansu, kuma su masu dage a kai. Ya kuma umarce mu da mu kare kawukanmu da iyalanmu daga wuta. Jami'ul Akhbar, shafi na 289, da Mustadrakil Wasa'il, juz'i na 15, shafi na 164. Ruwaya daga manzon Allah ya kalli wasu yara sai ya ce, azaba ta tabbata ga yaran zamani daga iyayensu. Sai muka ce, ya manzon Allah, iyayensu mushrikai ne? Sai ce, a'a, iyayensu muminai ne.
amma ba sa koya musu komai na addini da wajibin da ya hau kansu. Idan 'ya'yansu suka nemi su san wani abu sai su hana su, sun yarda da ɗan kaɗan daga abin duniya shine a gabansu. Ni na barranta da su, su sun barranta da ni. Ruwayoyi ne masu yawa kan tarbiyya da kawo su baki ɗaya zai cinye lokaci mai yawan gaske. Sun haɗa da koyar da Kur'ani, sanar da sallah, rukonsu da laifi idan ba su yi sallah ba, da kuma kasancewar Ubangiji zai riƙe su da zunubi da azaba mai girma idan suka yi sama farki ba su kula da sallah ba. Don haka tun suna shekara 7, 8 lallai ne a tabbatar da dukkan sallah suna yi cikin lokaci, da kuma azumi daidai gwargwado yadda za su iya na nafila, har ya zama jiki, wajabcin na farilla ya zama jiki. A wata ruwaya ana umartar su da yin sallah in sun kai shekara 5. A wata ruwaya Imam al-Baqir yana cewa muna umartar 'ya'yanmu da sallah in sun kai shekara 5, ko ku umarce su da sallah in sun kai shekara 7. Mu muna umartar 'ya'yanmu da azumi in sun kai shekara 7 da abin da za su iya. Ku umarci yaranku da azumi in sun kai shekara 9, matuƙar iyakacin inda za su iya. Alkafi juz'i na 3 shafi na 409. Amma koya musu kalmar la ilaha illallah su lakance ta sosai ya kamata tun suna shekara 3. Idan yaro ya kai shekara 3 sai a ce masa ya faɗi la ilaha illallah sau 7. Sannan sai a bar shi har sai ya yi shekara 3 da wata 7 da kwana 20, sai a koya masa Muhammadu Rasulullah sau 7 a kowace rana. Sannan sai a ƙyale shi har sai ya kai shekara 4, sai a lakanta masa sallallahu ala Muhammad wa alihi sau 7. Sai ya zama yaro tun yana shekara 3 zuwa 4 ya iya kalmar shahada, ya iya salati sosai ga manzon Allah da alayensa. Da'imul Islam juz'i na 1 shafi na 194. Sannan sai a bi shi da koya masa irin kalmomi su subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Idan ya fara girma a koya masa karatun Kur'ani da hardace Kur'ani, sannan a koya masa wasu waƙoƙi na hikima. A yi tarbiyyarsa akan ci bisa lokaci, kuma da ci ɗan kaɗan, matsakaici ba da yawa ba. Kada ya zamanto an koya masa cika ciki sosai har yana lumfashi. A nan ne zai samu asasin ciwo da cututtuka har ya girma, da kuma rashin kaifin ƙwaƙwalwa. Formula ce ta Amirul Mominin alaihi salam wacce take magani sosai da imamai amincin Allah ya tabbata gare su. Kada ka nemi rayuwa don ka ci, sai dai ka ci don ka rayu, daidai gwargwadon yadda kake buƙata ka ci ka bari. Sanin waƙoƙi suna taimakawa wajen tarbiyyar yara da hikimomin da suke ciki, kuma suna zaunawa a kwakwalwarsu. Wannan yana daga cikin hanyar tarbiyya shi ma. Sannan abotaka da abokai nagari yana da muhimmanci sosai. Idan an ga yaro da abokai na banza a raba su, ko da ko za ta kai ga tashi daga unguwan ne. A binciki halayen abokan yara fiye da kima, a tabbatar da abokai ne nagari. A muhimmantar da wannan matsala tana da muhimmanci ba ta wasa ba. Sanin abokan yaro da muhimmantar da sanin halayensu. Sufyan ya shiga wajen Imam Sadiq sai ya ce kai mun wasiya. Sai Imam Sadiq alaihi salam ya ce, ya Sufyan, babana ya mun tarbiyya uku, ya kuma hana ni uku, amma tarbiyyar nan da ya mun shine ya ce da ni, ya ɗana, wanda ya abota da mummunan aboki ba zai kuɓuta ba, wanda baya kula da maganarsa zai nadama, wanda yake shiga wuraren banza za a tuhume shi. Sai Sufyan ya ce, ya ɗan manzon Allah, waɗanne ne baban kai hana ka? Ya ce, ya hana ni in yi abota da mai hassadan ni'ima, da mai yi man dariya idan na shiga mummunan hali, da kuma wanda yake ɗauke da annamimanci. Ɗanka ya nisanci duk wani abokinsa wanda yake hassada, domin zai iya jifansa da hassada. Duk sanda ya samu ci gaba zai iya jifansa da mummuna, musamman ma wannan al'umma tamu da ake jefe-jefe da tsafe-tsafe da jifan mutane. Ɗanka yana zaune lafiya lau, da ya ci gaba wancan mummunan abokin zai iya jifansa ko da munanan kalmomi da kushewa da mugun baki da kallo na idanun hassada, wanda dukkaninsu suna daƙile mutum ya kasa ci gaba alhalin bai sani ba. Ko kuma in bala'i ya same shi ya yi dariya ya farin ciki, wannan ba aboki ba ne. Kada ka yi abota da wannan, kuma kada ka bari ɗanka yi abota da irin wannan yaron. Ko wanda yake riko da annamimanci Ya haɗa wannan faɗa da wannan, ya katse alaƙa wannan da wannan, ya sa wannan gaba da wannan. Wannan ba abokin ɗanka ba ne. Kada kai abota da shi, kada kuma ka bari yaro mai irin wannan hali ya zama abokin ɗanka. Yi abota da mai hali na gari, mai son alheri, mai kishinsa, mai jin zafin bala'in da ya same shi, mai ƙoƙarin haɗa shi da mutanen kirki, mai ƙoƙarin ganin alherinsa, wanda yake ƙoƙarin neman ilimi, wanda yake da tarbiyya ta gari. Wannan shine abokin ɗanka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.